تجد ولو كاتبا من حديد؟ فذهب ثم رجع فقال: يا رسول الله، لا أجد ولو كاتبا من حديد، ولكن هذا إزاري. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ماذا تصنع بإزارك؟ إن لبسته لم يكن عليها منه شيء، وإن لبسته لم يكن عليك منه شيء. فجلس الرجل حتى إذا دال المجلس فرآه رسول الله صلى الله عليه وسلم موليا، فأمر به فدعي، فقال: وهل عندك شيء من القرآن؟ فقال: نعم، معي سورة كذا وسورة كذا وسورة كذا. فقال صلى الله عليه وسلم: تحفظها عن ظهر قلب؟ فقال: نعم يا رسول الله. فقال: اذهب فقد أنكحتكها على ما معك من القرآن، وفي رواية قد زوجتكها على ما معك من القرآن، وفي رواية قد ملكتكها على ما معك من القرآن. Bisa wannan hadisi ne suke gana ya cewa saboda annabi da ya ce qad mallaktuka hadin nan, ana iya cewa na baka, na yi me, na baka. Amma malaman hadisi irin su Ibnu Hajar sun ce ruwaya da ta ce qad zawwajtuka ha ko an kahatuka ha, ruwayoyin sun fi yawa kuma sun fi inganci fiye da mallaktuka. Malamai masana harshen larabci suka ce ai mutumin cewa ya Rasulallah in baka da buƙatar ta aurar mu, to a ƙa'ida annabi cewa zai na aurar maka, kalmar da ake tambaya da ita ake ba da ansa. Malamai, ku gyara sigar auren rake in kuna so auren rake su zama masu kyau, masu albarka. Allah ka gafarta mana. Sai surukin ya ce satajiduni insha Allahu minas salihina, in Allah ya da zaka same ni cikin mutane nagartattu wanda ba za su saba maka alƙawari ba. Kai, gashi mun zo wajen daurin aure, ga sakatare tun da yayi ƙiƙam. Allah ka saukar da albarka a garin Goronyo. Malam Basiru, Allah ya sa wa aurenka da albarka. Allah ya ba ku zuriya tayyiba. Allah ya haɗa kanku. Allah ya sa a ce ƙara da aka yi. Dattawa da abokan ango da ƴan uwa da abokan arziki da suka ba da haɗin kai auren nan ya Allah ka sa musu albarka. Shugabanni na ƙungiya da suka jagoranci wannan aiki na alkhairi, Allah ka sa musu albarka. Malamanmu da ƴan agajinmu, Allah ka ƙara wa rayuwarsu albarka. Allah ka sa mu gama da duniya lahira, ka sa wa zuri'ar mu albarka. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu sai aiki da wa'azi alarama?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitamuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
fasil mutanafisun. Subhanaka allahumma wa bihamdik. Labari ya same ni ta hanya ingantacciya cewa muna tare da honorable chairman na Goronyo Local Government. Tun daga wajen ɗaurin aure ɗazu ya je da tawagar deputy da kansiloli, sun je sun kai mana ziyara, sun mana barka da isuwa wannan gari. Muna addu'a chairman da kai da mukarrabanka, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa wa shugabancin ku albarka. Accident da ake samu cikin shugabanci, Allah ya kare ku. Allah ya ƙara muku son sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، رافع السماوات ومنزل الآيات، إلهنا وخالقنا ورازقنا وليس لنا رب سواك. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وقلت يا
Wa salamuhu ala habibihi Mustafa al-Karim سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
أما بعد، فيا هماة الإسلام حراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan katafaren masallaci na sunna, Masjidus Sahaba, masallacin Sheikh Muhammad Ibn Uthman, a kuma wannan anguwa ta Kundila, a kuma wannan makeken gari ƙasaitacce na Kano. Bahaushe ya ce jalla babbar Hausa, yaro taka sannu ko da mai ka zo an fika. Kuma wannan magana gaskiya ce. Idan ka zo da sunna a Kano, akwai ƙwararrun ahalus sunna da za su ƙara koya ma sunna. Haka in ka zo da bid'a da shirka, akwai gingima gingiman mushrikai su ma suna. Allah ka gafarta mana. Wannan taro namu Allah ka sa masa albarka. Kuma na fahimci wannan wa'azi ba wa'azi ne kawai ba. A takbir. Kun san dama Ali dan Abba ya ce wato yau sai yadda Allah yi. Manyan hafsoshi duk suna nan kan hanya, da na ruwa da na sama da na ƙasa, sai abin da Allah ya yi a wannan dare. Su ne suke ci gaba da isuwa da yardar Allah. Shi yasa na ce wa'azin mu ne na fahimci ba ma wa'azi ne kawai ba, akwai dan wani sada zumunta sada zumunta haka nan a ciki. Manya-manyan maluma da nake ta kwaɗayi da ɗokin na haɗu da su, gashi duk Allah ya haɗa mu da dama daga cikinsu. Sannan shi malam na zo na same shi cikin ƙoshin lafiya. Jiya nake tambayan ina labarin Malam Muhammad bin Usman, aka ce min yana Adamawa, yana can ana isar da saƙon Allah, ana yi wa bid'a da shirka da shegantaka saitin hamma da gyaran kafureto. Amma duk da haka ya gangaro saboda bakinsa ne, akwai bukatan ya zo ya tare su. Daga jiya an dawo daga gwagwarmaya kuma aka wuce wata gwagwarmayar. Malam, muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara tsawaita mana rayuwarka. Malamai irin su malam yanzu a duniya waɗanda muke da su ba su da yawa, shi yasa muke addu'a Allah ya ƙara tsare mana su. Tsuntsu ne mai tashi da fika-fikai guda biyu. Allah ka gafarta mana. To ya ku bayin Allah, kamar yadda aka riga aka ambata, darasinmu na yau yana da take. Taken darasinmu shine bankaura hujjar 'yan bid'a. Kuma kamar yadda shugaban zama ya faɗa, haka magana take. Hujjar 'yan bid'a yawanci bankaura ce zaka samu a ciki. Allah ka gafarta mana. To amma kamin mu je mu ji da mai 'yan bid'a ke kafa hujja, bari mu fara ji da me ake kafa hujja a musulunci, Ahlus sunna da me suke kafa hujja. Bayan mun ga abin da Ahlus sunna ke kafa hujja da shi, to kuma sai mu bi hujjojin 'yan bid'a ɗaya bayan ɗaya, su ko mu haska da wata tocila mai cin batir takwas. Duk inda wani ɗan bid'a ya makale sai a gan shi. Imamu Suyuti ya kawo a cikin littafin sa Miftahul Janna. Wata rana Imamu na Shafi'i yana zaune a majalisin sa yana gabatar da darasi, sai ga wani dattijo. Dattijon ya yi shiga mai kwarjini, ga kwagiri a hannunsa yana dogarawa. Wannan dattijo sai ya iso majalisin Imamu na Shafi. Ɗalibai da aka gan shi aka buɗa wa dattijo ya shigo ya zauna gaban malam. Da ya zo ya samu malam sai ke tambayar Imamu na Shafi, akara makalla, da me ake kafa hujja a musulunci? Sai Imamu na Shafi ya ce masa ana kafa hujja ne da Alkur'ani mai girma. Dattijo ya ce to ala gafarta malam, idan ban samo magana a Ƙur'ani ba fa? Sai ya ce sai a kafa hujja da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce to ala gafarta malam, bayan wannan kuma sai da me za a sake kafa hujja? Sai ce ana kafa dalili da ijma'i na malaman musulunci. Sai dattijo ya ce to akramakallahu, a Qur'ani mun ga inda Qur'ani ya ce a kafa hujja da shi, a Qur'ani mun ga inda Qur'ani ya ce a kafa hujja da sunna. To shi kuma ijma'i na baka kwana 3, ba yanzu nake son amsar ba. Ka tsamo mun aya daga Qur'ani mai girma wacce ta ce ana kafa hujja da ijma'i. Dattijo yana faɗin wannan magana sai ya ce na barka lafiya.
Ya sake tashi, aka buɗa masa, ya daddogara kwagirinsa, ya san inda dare mashi. Dattijo yana tafiya, Imamu na Shafi shi ma sai ya ban kwana da ɗalibai, sai ya fada cikin gida. Har kwana 3 suka cika, Imamu na Shafi'i bai sake zama a majalisi ba. In kaga ya fito za a yi sallah ne. Ɗaya daga cikin ɗalibai na Imamu na Shafi, irin su Imam Muzani, ya ce da kwana 3 ya cika, Imamu na Shafi'i ya fito cikin shiga ta kamala, ya zo ya zauna a majalisi. Ya ce da muka kalli malam sai tausayinsa ya kama mu. Aka ce saboda me? Ya ce da ka gan shi ka gane a galabaice yake, idanunsa sun yi ƙanana, sun yi ja, ƙafafunsa da hannayensa alamun sun kumbura. Zamansa ke da wuya sai ga dattijo ya sake dawa. Aka buɗa, dattijo ya zo da kwagirinsa ya dogara ya zauna. Ya ce ala gafarta malam, notice ya ce kai kwana 3, kawo mun aya a Ƙur'ani da Allah ya ce a kafa hujja da ijma'i. Sai Imamu na Shafi ya ce je ka cikin Suratun Nisa, Allah maɗaukin sarki ya ce wa man yushaqiqir rasula.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
To kai shi wuta ka baro shi. Dattijo ya ce Allah, Imamu na Shafi ya ce Allah maɗaukin sarki ya ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba wa ar-rasul, yayi ayaga da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ar-rasulu fi shiqqin wa huwa fi shiqqin akhar. Annabi yana gabar, shi ya yamma. Min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana a gare shi. Allah ya ce nuwallihi wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, sannan ya bi wata hanya ba hanyar da masu imani suka bi ba. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jibinta wa kansa, wa nuslihi jahannama, sannan mu shigar da shi jahannama mu babbaka shi, inji Allah. Wa sa'at masira, makoma kuma ta yi mai tamunana. Imamu na Shafi ya ce Allah ba zai kai shi jahannama ba saboda ya bi gaira sabilil mu'minina, sai in sabilil mu'minin ita ma ana kafa hujja da ita a musulunci, ijma'i kenan. Imamu na Shafi na kawo aya, dama da tijo gaskiya yake nema. Ya ce ala gafarta malam, na gamsu 100%, na barka lafiya. Ya sake doddogara kwagirinsa, ya sake sanin inda dare mashi. Bayan ya tashi, Imamu na Shafi sai kalli ɗalibai ya ce kun tuna yau kwana 3 da dattijo nan ya shigo? Suka ce ƙwarai. Ya ce to tun san da ya ce sai na kawo masa aya a Ƙur'ani ya tafi. Ya ce a kowace rana sai na karanta Ƙur'ani daga Bakara zuwa Nasi, sai da na karanta Ƙur'ani daga Bakara zuwa Nasi sau 3 kamin na gano wannan ayar da zan kafa masa dalili da ita. Kenan a nan gurin abubuwan da ake kafa hujja da su a musulunci shine mai Ƙur'ani, sunna, haka ijma'i malaman musulunci ana mai ana kafa hujja da shi. Sarakunan ƙasar nan kowa yakan ce shi jikan Shehu Dan Fodiyo ne, jikan mujaddidi, ko da ko bai da halin mujaddidi din, amma dai zai ce shi jikan waye? Jikan mujaddidi ne. Shehu Dan Fodiyo a cikin littafin sa Wasiqatul Ikhwan ya maimaita irin wannan magana, yace abubuwa guda uku da su ake kafa hujja a musulunci. Menene? Yace Alqur'ani mai girma da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yace da ijma'in malaman musulunci. Shehu Dan Fodiyo yace duk wanda ya inkarin waɗannan abubuwa guda uku su ne hujja, ya zama kafiri original, not photostat copy. Ya zama kafiri, in ji Shehu Dan Fodiyo a cikin littafin sa Wasiqatul Ikhwan. Me hujjarsa? Yace dalilin da yasa yace Qur'ani ana kafa hujja da shi, yace saboda Allah madaukin sarki ya ce wa haza kitabun
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Yace Shehu Dan Fodiyo ya ce wa haza kitabun, Allah madaukin sarki ya ce wa haza kitabun, wannan wani irin littafi ne Alqur'ani mai girma, anzalnahu, wanda muka saukar da shi, mubarakun, mai albarka. Allah ya ce fattabi'uhu, ku bi shi. Kenan za a kafa hujja da shi ko ba za a kafa hujja da shi ba? Yace dalilin da yasa, inji Shehu Dan Fodiyo, yace dole kuma a kafa hujja da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Shehu Dan Fodiyo yace saboda Allah madaukin sarki ya faɗa Qur'ani mai girma ya ce wa ma atakumur rasulu fakuzuhu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Yace Allah madaukin sarki ya ce wa ma atakumur rasulu, abinda ar-rasulu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo muku da shi, fakuzuhu, to ku riƙe shi, wa ma nahakum anhu, duk abinda ya hane ku yace ku bar shi, to fantahu, ku hanu.
Kenan wannan ayar ta tabbatar da za a kafa hujja da sunna ko ba za a kafa ba? Yace dalilin da yasa ya ce za a kafa hujja da ijma'i, sai ya kafa hujja da waccan aya wacce Imamu na Shafi ya kafa hujja da ita. Wannan ne dalilin da yasa Ahlus sunna sun fi kowa saukin kayarwa. Mu da ka ja aya ka gama da mu, da ka kawo hadisi ka gama da mu, ba mu da matsala. Me yasa muke da saukin kayarwa? Saboda mu da ka ce ga aya ta ka da mu, to mu mun yadda ayar ta kai ta ka da mu, ba mu da matsala. Ba abun kunya ba ne dan aya ta shirga mu da ƙasa, sai mu tashi mu kakkaɓe rigar mu mu bita, ba mu da matsala. Idan ka ce ga hadisi ingantacce, Imam Bukhari ya ruwaito ko Imam Muslim ko wani daga cikin manya-manyan malaman musulunci, hadisin ya tabbata ya inganta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi maganar, to mu ka riga ka gama da mu, mu ba mu da matsala. Da ka kawo hadisi ba mu da sauran ja. Kuma shine ɗabi'a ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Mas'ud masallaci zai shigo, ya zuro kafarsa ta dama tana cikin masallaci, ta hagu tana waje. Sai ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a zauna, a zazzauna. Sai ya zauna a dangaraman masallaci, bai shigo da ɗaya kafar ba. Annabi ya gan shi ya ce, ya kai dan Mas'ud, kaifa tajlisu ala mamarrin nas, ya zaka zauna inda mutane ke wucewa? Ya ce, ya Rasulullah, na zo daidai nan, kafata ta dama na ciki, ɗaya na waje, sai ka ce a zauna, kuma magana ta shiga kunne na, saƙon ya iso mun, dole in yi wa saƙon ka biyayya on the spot a lokacin da ka yi shi. In na ce sai kafar hagu ita ma ta shigo, yau na sani ko mala'ikan mutuwa ya zo emergency operation ya zara raina in mutu cikin masu yi maka tawaye. Wannan ne dalilin da yasa Ahlus sunna da an ce aya an gama, hadisi an gama, idan an samu abin da malaman musulunci suka ijma'i a kansa, wato malaman musulunci gaba ɗaya ba su haɗuwa su yi ijma'i akan kuskure, ijma'in su shi ma ma'asumi ne daga kuskure. Nan ma an samu dalili ko ba a samu dalili ba? An samu dalili. Ya ku bayin Allah, duk sanda kace hujja, to ɗaya daga cikin wannan ne ake jira ka kawo. Duk abin da ka kawo ba ɗaya daga cikin wannan ba, a musulunci ba mai ka kawo ba, ba hujja ka kawo ba. Allah ka gafarta mana. Wannan na faɗa mana shi a taƙaice, hujja a mahangar Ahlus sunna kenan. To bari ku ji ban kaura hujjar yan bid'a. Su kuma yan bid'a da me suke kafa hujja? Su yan bid'a suna kafa hujja ne da abubuwa guda 15. Su da abubuwa guda 15 suke kafa hujja. Kuma ɗan bidi'an, kowane ɗan bidi'a, da wanda ya kurɓa, da wanda ya kwankwada, da wanda ya cika cikin sa tatil, da wanda ya bambara, da tsohon ɗan bidi'a, da matashi, da ɗan ƙarami, da na tsakiya, da in dai ɗan bidi'a ne, to da wayannan duk hujjarsa ba ta fita daga ɗaya daga cikin abubuwa guda 15 da su ne suke kafa hujja. Kuma yan bidi'an da na zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da na zamanin Annabi Nuhu, da na zamanin Annabi Musa, da na zamanin Annabi Ibrahim, duk wani matsiyaci makiyin addini tun farkon duniya har ta kare, hujjojinsa ba su fita daga wayannan hujjoji guda 15. Allah ka gafarta mana. Menene hujjar dan bidi'a ta farko? Hujjar dan bidi'a ta farko, wacce a wajensa kuma hujja ce mai kwari, shine inna wajadana aba'ana. Hujjar dan bidi'a ta farko kenan, shine ya tashi ya ga suwa suna yi, iyayen shi suna yi. Wannan abu dai ba yau aka fara shi ba, tun iyaye da kakanni, kabiran an kabirin. To dakata dan bidi'a, akwai matsala. Na'am, iyaye da kakanni, wato wannan tsohuwar hujja ce da yan bidi'a sun daɗe suna kafa hujja da ita. Shi yasa in kana karanta Alqur'ani mai girma, zaka ga ayoyi da yawa suna magana akan irin wannan hujja ta yan bidi'a, kuma Allah madaukin sarki da kansa yana musu raddi. Allah rama, je ka cikin Suratul Baqara, tunda kai dan birni ne a Qur'ani. Allah madaukin sarki ya ce wa iza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا.
To wace ansa Allah ya ba su?
أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
To je ka Suratul Luqman, wa iza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا.
To wace ansa Allah madaukin sarki ya ba su?
أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
To je ka Suratul Maida, wa iza qila lahum ta'alu ila ma anzala.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا.
To wace Ansa Allah madaukin sarki ya ba su?
أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
To je ka suratul shu'ara wa tulu alaihim naba Ibrahim.
واتل عليهم نبأ إبراهيم.
Ta zarce, ta zarce.
إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟
Muje, muje, muje.
قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
Muje, muje, muje.
قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟
Wata tambaya ya To ba mu hujja yan bid'a.
قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون.
To wace ansa ya ba su?
ألا أفرأيتم ما كنتم تعبدون؟
Yawa, yawa, yawa.
أنتم وآباؤكم الأقدمون.
To samu su jambiro.
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
To baro nan, je ka suratul Zukhrufi. Bal qalu inna wajadna aba'ana.
بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
To wace ansa aka ba su, Allah?
قل ولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم.
A ala ramma, wa kazalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhira illa qala mutrafuha inna
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
Yawa. To me ya faɗa musu a wannan?
قل ولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم. قالوا هذا سحر وإنا به كافرون.
A takbir. To ku saurara ku ji. A suratul Baqara Allah ya ce wa iza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu, idan aka ce musu ku bi abin da Allah ya saukar, qalu sai su ce bal nattabi'u ma wajanna alaihi aba'ana. A'a, mu ba za mu bi abin da Allah ya saukar ba, mu za mu bi abin da muka samu iyayenmu na yi, iyaye da kakanni. To sai Allah ya ba su ansa, ya ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Yanzu za ku bi iyayenku ku bar abin da Allah ya saukar, ko da iyayen naku ba sa hankaltar komai na addini kuma ba shiryayyu ba ne, sai ku bi su a hanyar rashin hankali kuma hanyar rashin shiriya, cikin bata sai a nausa ita nausawa. A waccan aya ta cikin wato ainihin suratul Luqman, Allah ya ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana. Sai Allah ya ce ah, to yanzu za ku bi wayannan iyayen naku da kuka ce ba za ku bi abin da Allah ya saukar ba, sai abin da kuka samu iyayen ku akai. Awalau kana shaytanu, ko da shaydan ya kasance wato shine wanda yake kiran su ila azabi sa'ir, zuwa azabar wutar sa'ira. Kun yadda an kama hanyar sa'ira tunda babanka ya nufi sa'ira, a nausa a tafi can. Allah yana tambaye su, kun amince a nausa haka? A ta suratul Ma'ida Allah ya ce wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu wa ila rasuli. Dan bid'a in kace ka zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, ka zo zuwa ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga Qur'ani ga hadisi, qalu sai su ce hasbuna ma wajadna alaihi abauna. Ahlus sunna, ku riƙe Qur'ani da hadisin ku, mu abin da muka samu iyaye da kakanni akan shi ya ishe mu. Allah ya ce a walau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an. Yanzu za ku bi iyaye da kakannin, ko iyaye da kakannin naku jahilai ne, ba su san addini ba, wala ya hatadun, kuma akan bata suke ba akan shari'a ba. Annabi Ibrahim da ya zo yana magana da mutanensa, yana so ya nuna musu tauhidi. Ƙarshe da ya tambaye su hujja, kalu sai suka ce wajen aba'ana, mun samu iyayenmu, kazalika yaf'aluna, haka suke yi, yadda suka yi mu ma haka za mu yi. Sai Allah madaukin sarki ya ce kafiran Maka su ma haka aka kara da su. Yayin da aka ce su zo su riƙe Allah, sai suka ce a mu mun samu iyayenmu da kakanni akan wata hanya, kuma mu gurabunsu muke bi, inda suka bi nan za a bi. Sai Allah ya ce to wannan hujja ta yan bidiya hujja ce ga mammiya. Ba mu taɓa tura wani annabi ba a cikin wata alƙarya kamin kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, face majiya daɗin alƙaryar in an ce su bi Allah, hujjar su guda ɗaya ce tallin tal, in ji Allah. Menene hujjar? Shine mun samu iyayenmu da kakanni wato akan wata hanya, kuma mu hanyar su za mu bi, ba mai raba mu da abin da muka samu iyaye da kakanni akai. Wannan ita ce tsohuwar hujjar yan bid'a, wato riƙe maganar iyaye da me da kakanni. A musulunci idan ka aikata abu da sunan addini, aka ce wa ya sa ka, ba dama ka ce na samu iyayena da kakanni na yi.
Malamai suka ce sharadi ɗaya, in babanka annabi ne to ya halatta ka ce babanka ka ga yana yi. Idan babanka menene? Annabi ne. Idan iyayen naka da kakannin naka annabawa ne, nan babu matsala, sai ka ce kai addinin wa kake yi? Iyaye da kakanni. Amma in ba annabawa ba ne to dole sai sun kawo aya ko hadisi. In annabawa ne ba matsala. Ba ga Annabi Yusuf ba da aka ce wani addini kake, sai addinin iyaye da kakanni, ko ba ka yi fara ba? Allah ramma je ka cikin suratu Yusuf, ya ce wattaba'tu millata abai.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب.
Akwai shirka a addini?
ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء.
Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Annabi Yusuf ya ce wattaba'tu millata abai, ni na bi addinin iyaye da kakanni na. To tambaya nan, su waye iyaye da kakannin da haka? Sai ya ce Ibrahima. Wa Annabi Ibrahim, sai kuma wa Ishaqa da Annabi Ishaq, wa Yaqub da Annabi Yaqub. Annabawa ne ko ba annabawa ba ne? Shi yasa ya ce mu addinin mu na iyaye da kakanni na gidanmu, ma kana lana an nushrika billahi min shay, bai dacewa gare mu ko kaɗan mu haɗa Allah madaukin sarki da wani a wajen bauta. Kenan idan iyayenka da kakanninka annabawa ne, to nan sai ka kafa hujja da cewa addinin wa iyaye da kakanni. Amma in ba annabawa ba ne, ba a kafa hujja da su. Annabi Yusuf da ya ce yayi addinin iyaye da kakanni saboda Yusuf nabiyullah Ibnu nabiyillah Ibnu nabiyillah Ibnu khalilillah. Shi annabin Allah ne, dan annabin Allah, jikan annabin Allah, tattaba kunnan annabin Allah. Duk gidansu annabawa ne, shi yasa ya riƙe addinin iyaye da kakanni. Wannan yasa lokacin da Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya zo samu Fatima, da ya san tana aikin haji, wato ainihin tana cikin harami, sai ya zo ya samu ta rikide ta koma ta matu'i. Ya kalle ta ce ke kuma wa ya saki? Sai ta ce amarani abi, babana ya sa ni. Wane ne baban nata? Yau ai dole sai dai ya ce to ranke daɗe, muna ƙara jaddada mu baya, ba sauran ta cewa. Amma in babanka ba annabi ba ne, ba da maka ce amarani abi, sai dai in baban naka ya haɗo da aya ko ya haɗo da me? Da hadisi. Amma in gona ce ka je ka masa noma, dole ka masa biyayya. Idan ruwa ya ce ka ɗebo masa, duk wani abu na duniya. Amma ya ce wannan abun yi sunan shi addini, ibada, akwai lada da Allah zai sa a cake a baka saboda kayi, to dole sai ya kawo aya ko ya kawo me? Ya kawo hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane hujjar yan bid'a ta farko, an gane kuma ta inda take da rudu a cikinta. To daga nan sai hujjar yan bid'a ta biyu. Me hujjar yan bid'a ta biyu? Wato shine ayatun mutashabihat, ayoyi mutashabihai. Me ake nufi da ayoyi mutashabihai? Ayoyin Alqur'ani mai girma nau'i biyu ne. Nau'i na farko su ake cewa ayatun muhkamat, ayoyi muhkamai. Nau'i na biyu su ake cewa ayatun mutashabihat, ayoyi mutashabihai. Wace aya ce ake cewa aya muhkama? Malamai suka ce ita ce ayar da fassara guda ɗaya take ɗauka, da an ja an fassara ma'ana ga ta nan ƙarara, ba wata cuwa-cuwa da zaka iya shigowa da ita a ciki. Wannan su ne ayoyi muhkamai. Wace aya ce aya mutashabiha? Ita ce ayar da in an ja ta ga fassararta wacce ta samo asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma in ka kalli doron larabcin yana iya ɗaukan wata ma'ana ta daban banda ita wannan ma'ana ta farko. To wannan ma'ana da za ta iya ɗauka ta daban, to ta nan ne yan bid'a suke shigowa da ciwa-ciwa a ciki. Shi yasa duk inda zaka samu ɗan bid'a a rayuwarsa, in dai zai kafa maka hujja, to in Allah ya da ba da aya muhkama zai kafa maka hujja ba. Da me zai kafa maka hujja? Da aya mutashabiha. Ka'idan malamai kuma shine aya mutashabiha idan ka jawo ta ka bata fassara, to fassara ka ba a yadda da ita sai idan an samu wata aya muhkama da ta goyi bayan wannan fassarar taka. Ba sani ba ko an gane wannan. Ya za ku gane wannan maganar? Allah rama je ka cikin suratu Ali Imran, farko farkon surar. Allah ya ce huwa allazi anzala alaykal kitaba.
هو الذي أنزل عليك الكتاب.
Yawa.
منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
Ba mu labarin yan bid'a.
فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تاويله.
To me Allah ya ce?
وما يعلم تاويله إلا الله.
Allah ya ce huwa allazi anzala alaykal kitaba. Allah shine wanda ya saukar da littafi akan ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya littafin yake? Ayoyin littafin kala biyu ne. Minhu ayatun muhkamat, akwai ayoyi muhkamai. Sai Allah madaukin sarki ya ce su wayannan ayoyi muhkamai hunna Ummul kitab, su ne uwa a littafin.
Me ake nufi da su ne uwa a littafin? Malamai su yi fassara guda biyu. Fassara ta farko, su ne uwa a littafin ai su suka fi yawa a littafin. Kenan Alqur'ani mai girma ayoyi muhukamai sun fi ayoyi mutashabihai yawa. An gane wannan? Fassara ta biyu, hunna Ummul kitab, wato su ne foundation a littafin. Foundation shine wanda ake ɗora gini a kansa. Kenan aya mutashabiha ba a bata fassara sai an ɗora ta akan foundation, foundation ya karɓe ta. Sai an ɗora ta akan wace aya? Sai an ɗora ta akan aya muhukama. An gane wannan? Sai Allah ya ce wa ukharu, akwai kuma wasu ayoyi waɗanda yake su ko mutashabihat, su ne ayoyi mutashabihai wanda muka yi bayani akan ma'anarsu a baya. Sai Allah madaukin sarki ya ce to ku saurara ku ji ɗabi'ar 'yan bid'a. Fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun, amma duk waɗanda a cikin zukatansu akwai karkata, 'yan bid'a kenan. To kullum in suka zo wajen kafa hujja a Qur'ani ba sa ɗauko aya muhkama, fayattabi'una ma tashabaha minhu, ayoyi mutashabihai ɗin nan za su rinka makalewa, inji Allah madaukin sarki. Kai ke je da Qur'ani yake fidda abun karara a wajen ayoyi mutashabihai, a nan suke me suke makalewa. Me yasa suke makalewa ayoyi mutashabihai? Sai Allah ya ce ibtiga alfitnati. Dalili na farko shine domin neman fitinar addinin al'umma. Shi yasa da ka matsa kusa da malamin bid'a yanzu nan sai ya ɗiga maka kokonto a zuciyarka akan addini. Wannan matsalar malamin bid'a kenan. Shi fitina ne, yanzu nan zai fitini imani ga ko fitini zuciyarka. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yana da ɗa, sunan ɗan Yahaya, yake ce masa ya kai Yahaya, in ganka a gidan giya ya fi mun sauƙi a raina akan in ganka gaban malamin bid'a. Dan ya ce me yasa ka faɗi wannan magana ya baba? Ya ce domin gidan giya in ka je kana sha kai kanka ka san abin da kake ba mai kyau ba ne, in an ma wa'azi akwai sa ranka tuba. Amma idan ka je wajen malamin bid'a ka kwankwado bid'a, to tuba ka sai da Allah yi. Domin gashi ka yi wa Annabi Muhammadu zanga-zanga, amma in an zo ana maka wa'azi kuma ka ce za a raba ka da hanyar Annabi Muhammadu, sai ka ƙara cijewa. Ya ce to mu raba ka da hanyar gidan giya ya fi sauƙi akan raba ka da bala'in da zaka kurɓo a gaban malamin bid'a. To wannan shine ibtiga alfitina wa ibtiga a ta'awili da kuma neman ta'awilinsa. Shi yasa malamin bid'a aya mutashabiha zai makale sai ya wani ta'awili. Idan baka yi karatu ba ko baka zama gaban malaman sunna kana kwankwaɗa ilimi tsaftatacce daga mabubbuga garari ya garauto, yanzu nan zai gurbata maka aqida da addini. Shi yasa yanzu misali zan baku, sai a samu shirgegen malamin bid'a a nan Najeriya cikin shirga shirga malaman bid'a da ake da su. Aka ce Allah gafarta malam, wai maulidin nan kan da muke yi menene hujja a kansa? Yace ƙwarai akwai hujja. Aka ce ina? Yace a Qur'ani mai girma. Aka ce a Qur'ani mai girma? Aka ce maulidi. Yace ƙwarai da gaskiya. Aka ce Allah gafarta malam, ina aya take? Yace ga tana a suratul Yunusa, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Yace Allah madaukin sarki ya ce kul, faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bi fadlillahi, da falala Allah. Annabi falalar Allah ne ko ba falalar Allah ba ne? Aka ce Allah gafarta malam, haihuwar Annabi falalar Allah ce. Wa bi rahmatihi, da rahamarsa. Haihuwar Annabi rahama Allah ce ko ba rahamar Allah bace? Aka ce rahamar Allah ce, Allah gafarta malam. Yace to Allah ce fa bi zalika, da wannan falyafrahu, su yi farin ciki. To maulidin da muke farin ciki ne ko ba farin ciki ba ne? Aka ce farin ciki ne. Huwa khairu, shi yafi alkhairi. Mim ba sani ba ko kun gane shegantakar. Kun ga fasarar shi, qul bi fadlillahi, falalar Allah haihuwar Annabi. To kai saka ce haihuwar Annabi ba falalar Allah bace? Wa bi rahmatihi, rahmar Allah. Kai saka ce haihuwar Annabi ba rahama bace? To fa bi zalika, da wannan falyafrahu, to falyata maulidu kenan. Sai to ka faɗa min yadda in baka zama gaban malamin sunna, wannan daurin kamunga da aka yi, faɗa min yadda zaka iya wannan daurin guramayya za ka iya warware shi. To wato wannan shi ne ake cewa makalewa da aya mutashabiha. Me yasa muka ce aya mutashabiha? Allah cewa falalar Allah ba cewa haihuwar Annabi ba. Amma in ka kalli abin ta wata fuska, ai haihuwar Annabi ma falalar Allah ce. To dan bidiya sai ya makale da wannan mata shabaha. Rahmatihi, rahama ta Allah. Falyafrahu, ayi maulidi. Kamin kai wannan fassarar yau, tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yau, muna so ka faɗa mana wani malami cikin magabata ƙwara ɗaya da ya taɓa yin irin fassarar nan taka. Ɗauko mana tafsirin Ibnu Kasir, buɗa karanta mana. Ɗauko Aljami'ul Ahkamil Qur'an na Qurtubi, karanta. Ɗauko mana can kololuwa, ɗauko mana Jami'ul Bayan, buɗe fassara mu ga menene Ibnu Jarir ya faɗa a ciki, a Dabari me ya faɗa a ciki. Duk in ka ɗauko littafin gaba ɗaya sai ka ga ba malami ƙwara ɗaya da ya taɓa yin wannan fassarar. Kenan wannan sabo fassara ce ko ba sabo fassara ba ce? Sabo fassara ce. To wannan shi zai nuna maka hatsarin malamin bid'a.
Sannan ka sake tambaye shi kace akramaka Allah, a ƙasar nan mun tashi akwai littafai da ake koya mana addini da su. Tun tashi mun tashi mun ga qawaidi. Qawaidin nan akwai babin alwala, akwai babin sallah, akwai babin tsarki ko? Allah gafarta malam, me yasa ba mu ga babin maulidi a ciki ba? Cikin uku dole a samu ɗaya. Ko dai malamin ya manta bai saka ba, ko mantawa yi shi ya saka bai mai ba, bai saka ba. Na biyu, ko kuma bai manta ba amma ya san abun ba addini ba ne, shi yasa bai saka ba. Na uku, ko kuma dan izala ne, shi yasa bai. Dole za a samu ɗaya ce. To muƙaddara mantawa yi, to ai akwai ahalari. Mai ahalarin nan har babin kashi da na fitsari da na tsugunne da na da na da na da na. To me yasa bai kawo babin maulidi ba? Shi ma mantawa yi, ko shi ma dan izala ne maƙiyin manzo, shi yasa bai kawo ba? Sai ka mana bayani. Mu ɗauka shi ma mantawa yi. Akwai Ashmawi. Daga nan zaka fara samun magana azumi, alwala, sallah, tsarki, azumi duk an kawo ciki. Maulidi babu, me yasa bai kawo shi? O ya manta. To akwai Izziya, har magana kwarkwata da kuɗin cizo da shi ma bai kawo ba. Ya ake bai kawo ba? Ala gafarta malam, shi ma mantawa yayi, ko kuma shi ma dan izala ne maƙiyin manzo, shi yasa bai kawo ba? Ko kuma fasararsa shi ma ba irin taka bace? A ya manta. To akwai Risala, kerawa ne, shi ma mantawa yayi, ya manta. To akwai Askari, ya manta. Akwai Muktasar, ya manta. Akwai Mudawwana, Dan Kasim ya manta. Akwai Muwadda, Imam Malik ya manta. Bukhari ya manta. Muslim ya manta. Turmuz. Ko duk malaman duniyar nan mantawa suka yi, ko kuma dukkan su yayin zala da makiya Annabi Muhammadu wayanda ba su maulidi? Dole ka zabi ɗaya ce. Wannan baka da zabi sai ka zaba. To kaga da wannan sai ka gane cewa ashe wannan dan bidiya da ya makale da aya mutashabiha shegantaka ce. Shi yasa duk dan bidiya in aya zai jawo maka mutashabiha ce, idan hadisi zai jawo maka to wata shubuha zai kawo maka a hadisin, ba wai hadisin ne magana akan matsalar ba. Shi dai wannan shirgege malamin bidiya akwai wanda ya tattaro alkabarsa sai ya ƙara tambaye shi, aka ce ala gafarta malin, rali da ake yin ana maulidin nan, to shi yana da asali? Yace ƙwarai. Qur'ani ko hadisi? Yace wani kake so a baka? A Katsina aka masa wannan tambayar. Sai mai tambayar ya ce to a bani hadisi kamin a je ga aya. Yace to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ku je masallacin Idi, hanyar da kuka bi wajen zuwa, to in za ku dawo kar ku dawo ta nan, ku canja hanya sai ku zagayo. To shi yasa muka fita maulidi sai mu canja hanya sai a zagaya. Annabi ya ce in za ta fi ina, kai kuma in za ka tafi ina? Me ya alaka hadisin da abin da ka kafa hujja da shi a kansa? To wannan ne idan baka yi karatu ba, to nan take sai a ruɗa kwakwalwarka, sai a gigita ka, sai ka girgiza kai ka ce Allah ya ƙara wa shehu karama, babu shakka an samu. Alhali an mai da kai sakare ne, kai ba ka tare da ka gane ba. So wannan ita ce hujja ta yan bidiya. Hujja ta nawa? Ita ce hujja ta biyu ta yan bidiya. Hujja yan bidiya ta uku, wacce ita ce take cin kasuwa sosai yanzu, tana cin kasuwa, shine masalus sau'i, mummunan misali. Kawai sai a tsaya wani misali haka, sai a yi, sai a gangaro, sai a haɗa wasu abubuwa. Kawai mutum ya tsaya ta zare muku ido yana haɗa maka wasu misalai na shegantaka. Misali iri biyu ne, akwai masalul a'ala, akwai masalul sau. Lillazina la yu'minuna bil akhirati ala
للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء.
Yawa.
ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم.
Wani zai ce ah to laifi ne ka kawo misali? Ba laifi ne ka kawo misali ba. Akwai misali, misali na ɗaukaka, misali na daraja wanda shari'a ta yarda da shi. Shine misalin da zaka kawo domin ƙara ƙarfafa tauhidi. Ka faɗi wata manufa ta aƙida, ka kawo misali domin ma'anar ta ƙara fitowa fili. Ka faɗi magana ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kawo wani misali da zai kama hankali domin magana ta ƙara me? Ta ƙara fitowa fili. Irin wannan misalin shine misalai da Allah yake ba da su a Qur'ani mai girma. Shi yasa malamai na ulumul Qur'an, musamman waɗanda suka yi takassusi akan abin da ya shafi amsalul Qur'an, akwai malamai waɗanda su misalai da Allah ya bara a cikin Qur'ani mai girma a kansu suka yi takassusi, suka tsaya suka kalli usulubin da hikima da ke ciki da darussa da abubuwan da suke karantarwa. Sun kasa misalai da ake bayarwa cikin Alkur'ani mai girma zuwa kashi uku.
Akwai misalai da ake cewa al-amsalul musarraha, akwai misalai da ake cewa al-amsalul mursala, akwai misalai da ake cewa al-amsalul kamina. Me ake cewa al-amsalul musarraha? Su ne misalai da Allah ya bayar a cikin Alkur'ani mai girma, kuma kalmar misali ta fito ƙarara a cikin maganar. Allah ya bada misali kuma a ji kalmar misali ta fito, ko ta zo a farkon ayar, ko ta zo a tsakiyar ayar, ko ta zo a ƙarshen ayar. Ya zama mai al-amsalul musarraha. Ya za ta zo a farkon ayar? Misali Allah ya ce masaluhum ka masalil ladzi
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا.
Yace masalul ladzina takazu min dunillahi awliya.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا.
Sai Allah ya ce me?
وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Ya ayyuhan nasu duriba masalun.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له.
Kun ga nan gurin an kawo masalun masalun masalun, amma a farkon me? A farkon ayar. To akwai inda kuma a can tsakiyar aya ne zaka samu kalmar misalin sai ta zo a tsakiyar aya. Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalaka minha.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Muje muje. An tazarce tazarce muje.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Eh. To ka zo.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Eh. Sai Allah ya ce
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون.
eh. Kun ga nan kuma misalin sai ya zo a tsakiyar me? A tsakiyar aya. Akwai inda kuma sai ya zo a ƙarshen aya. Nazzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatu.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا.
Eh. Ci gaba.
ومما توقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله.
Sai Allah ya ce
كذلك يضرب الله الحق والباطل.
eh.
فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض.
Na'am. To ka zo.
كذلك يضرب الله الأمثال.
A wannan ayar kuma misalin sai ya zo, kalmar misali din sai ta zo a ina? Sai ta zo a ƙarshen aya. Wannan su ake cewa al-amsalul musarraha. Idan kana karanta Alqur'ani bai girma zaka same su da yawa. Na'am, kenan ba da misali ba illa bane, amma misalin ya zama ya ƙarfafa tauhidi ba ya wulakanta tauhidi ba. Ya nuna girman Qur'ani da darajarsa, ya kambama shi, ba ya wulakanta Qur'ani ba. Ya ɗaukaka darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ya wulakanta Annabi ba. Dukkan misalin da zaka bare wulakanta darajar Allah, ko ya wulakanta tauhidi, ko ya wulakanta sunna, ko ya rage darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ya rage darajar Qur'ani mai girma, wannan shi ake cewa masalu sau. Waɗanda ba su da imani matsiyata suke kawo irin wannan misalin. Ah, to yanzu ka ga misali, wai malami ne aka tambaye shi a cikin wannan ƙasar, aka ce ala gafarta malam, ɗan izala sun gagara gamsuwa akan magana cewa fa Salatul Fatih nan tafi Alqur'ani mai girma sau 6,000. Yace to ai jahilai ne, abinda ba su gane ba. Misali, ai shi Alqur'ani mai girma kamar garwar ruwa ne, shi kuma Salatul Fati ita mai tsada ce kamar turare. Kun ga garwar ruwa ta fi turare yawa, kuma turare kwalbar turare ɗaya sai ta sai garwar ruwa 50. To misali, to da Allah in tambaye ku, wannan misalin ya daga darajar Qur'ani ko ya kaskantar da Qur'ani? Ya daga darajar littafin Allah ko ya kasa da darajar littafin Allah? Wace irin shegantaka ce wannan? To da kun ji mutum yana bada wannan misalin, dan bid'a ne, shirgegen dan bid'a, dan bid'a ne na gidi. Ala gafarta malam, abin da ya gagara kama hankalin su har yanzu, wai sun ga Qur'anin nan Allah ya saukar da shi, ita kuma Salatul Fatih nan wani mutum ne ana ce masa Muhammadu Bakari shi yayi ta. To ya zai abin da wani mutum yayi, magana wani mutum tafi ta Allah? Yace to ai izala jahilai ne. Yadda abun yake misali, Misali, wa ya halicci raƙumi? Aka ce Allah. To wayi jirgin sama? Aka ce Bature. Ya ce da jirgin saman Bature da raƙumin Allah wanne ya fi gudu? Aka ce Allah gafarta malam, jirgin saman Bature ya fi raƙumin Allah gudu, wanne fi ɗibar kaya da yawa? Aka ce jirgin saman Bature. Ya ce to ai wannan misalin ya isa ya gamsar da kai. Ai to kamar yadda jirgin saman Bature ya fi raƙumin Allah, duk da Allah ne ya raƙumin, wannan ko Bature ne ya yi shi. To haka ita ma Salatul Fati ta Bakari ta fi Ƙur'anin Allah. Wannan misalin ya ɗaga darajar Ubangiji ko kuma an wulaƙanta Ubangiji ne da wannan misalin? Wannan ka ci mutuncin Allah ne da wannan misalin. Saboda yanzu shi a irin wannan misalin nasa, saboda misalin misali ne, shi a tunaninsa jirgin sama Bature ne ya yi shi, wannan kuma waye? Allah ne. Jirgin sama Bature ya yi shi, wa halicci Batura? Wa ya ba shi fikirar da aka rubuta? Wa ya ba shi fikirar da wannan fikirar ya kera jirgin sama? Allah gafarta malam, hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bambanci tsakanin maganar Allah da maganar wani Allah kaman bambanci da ke tsakanin Allah da waninsa ne. Idan ka ce maganar wani Allah ta fi maganar Allah, kaman ka ce wani Allah ya fi Allah ne. Kenan ka yi wa Allah karambani da shishigi da rashin hankali ko baka yi ba? Kenan wannan misalin, to da kaga mutum yana ba da wannan misalin, dan bid'a ne. Ana gafarta malam, yayin zala sun ce ba su san, ba su yarda da ilimin zahiri da baɗini ba. Ce to ai jahilai ne. Shi ilimin zahiri da baɗini, misali kaman ka samu madubi, idan ka tsaya gaban shi kaga kai ga ka a waje, ga wani a ciki, zahirin da baɗinin ke. Kai ku ce Allahu akbar. Ala rama je ka Qur'ani mai girma, unzur kaifa darabu lakal amsala fa dallu.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Ala rama je ka suratul Isra'i, wala ya'tunaka bi masali.
ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
Allah madaukin sarki ya ce unzur, duba, kaifa darabu lakal amsala, yadda suke buga maka wasu misalan banza da wuri. An bar littafin Allah ya riƙe wani misalin shirme. Allah ya ce fa ballu, saboda haka sai suka bata, fala yastati'una sabila, ba su iya gane hanya, inji Allah. Daga sanda ka ba alqur'ani mai girma, ka bar sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka tsaya ka riƙe wasu misalan shirme, misalan banza da wuhi. Wai ga wata shegantaka da aka kawo cikin wayanda suka tafi sabuwar Madina. Wallahi ina magana da wani babban sarki, Allah rama tare da kai muke, muna cikin mota da Allah rama tare da wani babban sarki cikin sarakunan Najeriya, amma na sunna ne. Za mu tafi wani gari wa'azi, sai yake ba mu labarin wani gwamna cikin gwamnonin jihohin ƙasar nan wanda aka tafi tare da shi. Shi sarkin bai ji ba, amma gwamnan ya ji. Gwamnan da ya dawo yake ba shi labari, yana tambayar gwamnan, ranka ya daɗe, ya ka gano can? Ya ce ai na ga abun mamaki. Ya ce kai wallahi abun da ake faɗa ba ba mai da ba shi haka ne, na ga bala'i. Aka ce me ka gani? Ya ce billahi lazi akwai waɗanda aka nuna musu, aka ce wai su manya ne, saboda matsayin su a wajen Allah ba su sallah, wasu girman su a wajen Allah ya kai ba su sallah. Sai ce Allah gafarta malam, baka tambaye su hujja ba? Sai ce na tambaye su hujja, da me aka dogara? Sai suka ce wai Allah ya ce wa aqimis salata li zikiri, ka tsaye da sallah dan tunani. Dama amfanin sallah shine tuna Allah. Kai da wani lokaci kakan manta da Allah, kai kake da buƙatar ka rinka yin sallah dan ka tuno da Allah. Su wayannan manyan bayi ne, ko yaushe, at any time, any hour, any minute, any second, zuciyarsu tana tunanin Allah ne. Tunda amfanin sallah a tuna Allah, su ba sai sun yi sallah ba. Kenan yanzu nan gurin tambayar da zaka musu shine, yanzu don Allah wannan kenan da su da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa fi tuna Allah? A fasa sun fi Annabi tuna Allah, tunda Annabi yana sallah ko bai sallah? An ce kuma kai mai rauni da kana mantawa da Allah shi yasa kake da buƙatar sallah. Kenan su wayannan sun fi Annabi imani a wajen su ko ba su fi ba? Da Allah wanda bai sallah dan wuta ne ko dan aljanna? Ba ku an samu ba, dan wuta ko dan aljanna? Kai, dan wuta ko dan aljanna? Duk wanda ya yarda wanda bai sallah dan wuta ne, ya ce Allahu akbar. Kai Allah rama, kai mu filin kiyama Qur'ani ya ba mu tabbas, kullu nafsin bima kasabat.
كل نفس بما كسبت رهينة.
Yawa mu je.
إلا أصحاب اليمين.
To ya ake ciki?
في جنات يتساءلون عن المجرمين.
Me suka tambayi yan wuta?
ما سلككم في سقر؟
Wace ansa suka bayar?
قالوا لم نك من المصلين.
Wace irin shegantaka ce wannan? To wannan shine matsalar dan biɗa. Sai ya makale a wajen misalai misalan banza da ya bata maka lokaci. Idan aka rashin sa'a kuma ba ka karatu wajen malaman sunna, to yanzu nan sai ya gigita maka ƙwaƙwalwa ka gagara ganewa. Allah ka gafarta mana. Wannan ita ce hujjar yan bidiya ta nawa? Hujjar yan bidiya ta uku. Hujjar yan bidiya ta huɗu shine a gani na. Hujjar yan bidiya ta huɗu kenan. Me hujjar ta su? A gani na. A ganin ka, who are you? Wannan ma tsohuwar hujja ce. Fir'auna ma ya taɓa ba da irin wannan hujja. Qala fir'aunu ma urikum.
قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Musa Samiri shi ma ya ba da irin wannan hujja. Qala fa ma kada buka.
قال فما خطبك يا سامري؟
Wace ansa wannan dan bidiyan ya bayar?
قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها.
Finally.
وكذلك سولت لي نفسي.
Matsalar dan bidiya kenan. Fir'auna ya ce ma urikum, ba komai nake nuna muku ba, illa ma ara, sai abin da na gani. Musa Samiri ya ce wa kazalika sawwalat li nafsi. Wallahi shi yasa yan boko muku ji tsoron Allah, yan boko muku ji tsoron Allah, ana samun matsala. Idan ka kwankwaɗi boko zalla ka cika cikin ka dam, kamin ka sha ta ka ƙoshi, aka rashin sa baka mata dan ba mata dan faro faro da sunna ba, ba mata surki da sunna ba, ita kaɗai ka bambara ka kwankwada ka cika cikin ka, to wallahi sai ka zame musulunci matsala. Sai a ja aya, a ja hadisi, sai ka ce, "Look, ba wai na ta ayan ko hadisin ba, but let us give it a cursory look." Ba gane ba. Malami fa ya ja aya, ya ja hadisi, wa amma ka tsaya kana ta wani turancin banza, kana ino ino, you see, look. Wallahi in kai wasa sai an babbaka ka a jahannama na tashi alkiyama. Da an ja aya, an ja hadisi, an gama. Idan ka ɗauka cewa akwai wani abu da ka karanto, wannan abun da ka karanto ya baka basira da experience equivalent to ayar da aka ja, to wallahi kana gab da gabar wutar jahannama. In ka ɗauka cewa akwai wata hikima da ka samo cikin abun da ka karanta ko ma menene, sai kake tunanin wannan ya baka experience da ƙwarewa yadda wannan experience ɗin naka zai iya tsayawa ya screening wannan hadisi da aka kawo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wallahi a gabar wutar jahannama kake. Da an ce Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, an gama ko ba gama ba? An riga an gama. Wani dan uwa yana gaya min wanda wato da wani wata basira ta ɗan adam. A'a, shi addini magana guda ɗaya ce, ya aka ce ayi an gama. Ittabi wala tabtadi, shikenan. Allah ka gafarta mana. Shi yasa ba a kafa hujja da mai da a gani na ko a ganin mu ko ra'ayin mu, a duk wannan bata taso ban addini ne. Ganinka kamin ka gano me Allah ya gano maka, ganinka aje ganinka, menene ganin wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan muka zo muna jan hadisi, muna Allah ya ce, Annabi ya ce, muna jawo mu hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana okay, but according to my own opinion, if you look at it from the menene menene view, look, Ar-Rasul is talking and you are talking, then who is the master? Annabi yana magana, kana magana, waye oga a cikin ku kai da shi? Yana da hatsari ƙwarai da gaske. Addinin musulunci ba da a gani na ake yin shi ba. Da me ake yin shi? Da nafsi ake yi, ba da nafsi ba. Yan bidiya ke kafa hujja da nafsi, Ahlus sunna suna kafa hujja da me? Da nafsi. Akwai bambanci tsakanin annasu da annafsu, fa'un da sun ke kasasa. Akwai bambanci da annasu. To da annasu ake kafa hujja, ba da annafsu ake kafa hujja ba. Hujja yan bidiya ta biyar, hujja yan bidiya Ta biyar, wato ɗan bidi'a idan ya kwankwaɗi bidi'a sai ya ƙoshi. To idan ya zo zai baka hujja, kawai sai ya kama maka rantsuwa, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. A'a, kawo hujja. A musulunci zaka kawo rantsuwa ne don ƙarfafa hujja. Ita rantsuwar ita kadai ba ita ce hujja ba, sai ka kawo me? Sai ka kawo hujja. Kenan dan ka zo kana wallahi tallahi billahi allazi izala ƙarya ce, ba hujja ka kawo ba, hujja ake so ka kawo tukunna. Ita rantsuwa tana zuwa ne domin ta supporting me? Domin sai supporting hujja. Ba zan manta ba, akwai wani daga cikin malamai na sunna da ya dan taba yin dan ƙwarya-ƙwaryen da kamfin haka, ya tafi cikin yan bid'a. Wani malami a Sokoto, kun san shi, ba sai na kira sunan shi ba, amma Allah ya ji kan shi gafarta masa, dan ya dawo sunna kamin ya mutu. Nan take shikenan wayannan masu alkibba ba sa goge wannan, suna samu wannan, sai aka ce to an samu wata dama, sai aka ɗauke shi, sai aka rinka yawo gari gari. To mutumin nan da ya zo ya rarraba muku wannan matsiyaciyar aƙida, to yau gashi Allah ya ganar da shi zai hawaye wazi. Ya hawaye ce to izala daga Najadu aka karɓo ta, mu muka karɓo muka rarrabar, ina wanda muka bashi nono ya maida uwarsa ya je ya tuba, ni na karɓe ta daga yau na watsar da ita. Ina wanda muka bashi jaki ya ba uwarshi saboda goya shi da ta ita ma ta hau jakin ya biya ta. To sai a ta yin irin wannan. Ran da Allah madaukin sarki ya tashi kama shi, kun san me ya faru? An taru zai tsitsine wa Ahlus sunna, ya hau yana kun ga izala ga shi ya ɗauka izala ke faɗa, shi ɗariƙa ke faɗa. Yana kun ga ɗariƙa ga, aka ce eh, kun ga ɗariƙa ga, abinda ƙwaƙwalwarsa ta ɗauka yake faɗa izala yake cewa kun ga ɗariƙa ga, aka ce eh, kun ga ɗariƙa ga, aka ce eh, kun ga ɗariƙa ga, aka ce. Ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa kahirci ta. Ya ɗauka za a yi kabbara sai ya ji wuri ya yi tiji tiji haka nan. Nan take tsoho ya ce ku sauko da shi. Sai kawai ya ga an zo za a rikito shi a ƙasa da shi, sai ya gane ashe kuwa bai. Ya ce ku dakata in gyara sabakun lisanila. Tsoho ya ce ƙarya kake, bakin ka ya saba zagin shehunai bai iya daina ko ƙasa da shi. Kenan dan ka zo ka yi ta rantsuwa cewa Ahlus sunna akan bata suke, wannan ba hujja bace. Rantsuwa a matsayin hujja ita ce hujjar shedan. Wa qasama huma.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Shedan shi ya kafa hujja da rantsuwa. Wa qasama huma, ya rantsewa wa annabi Adam da Hawa, ya ce inni lakuma laminan nasihin, lalle ni a gare ku ku biyun nan ina cikin masu so muku alkhairi. Kenan kafa hujja da rantsuwa ita kadai a matsayin dalili, dalili ne addini ba dalili ba ne addini. Hujjar su ta shida ita tana da alaka da wannan, shine ya ce in kaza gaskiya ne Allah ya kawo azaba. Yanzu haka akwai malamai suna nan suna zagayawa. Wani malamin ya je gari sai ya ce a kawo Qur'ani, akwai Qur'ani a garin nan, a kawo min Qur'ani izo 60 cikakke. In an kawo sai ya dora aka, ya ce kai ɗaya ma ai kaɗan, a ƙaro wani, sai a ƙaro sai ya ɗora kan wannan. Ya ce kai sai ya ɗora Qur'ani kamar 7 ko 8. Wannan Qur'anai ne a ce eh. Mutum zai iya rantsewa da Qur'ani ya kwana lafiya in ƙarya yake? A ce a'a. Ya ce to in dai har izala gaskiya ne, ya Allah karka banni in bar wurin nan, ka yi dugu-dugu da ni, ka yi rugu-rugu da ni, ana kabbara. Ya Allah karka banni in daga kafata baka halakar da ni ba, Allah ka halakar da ni, Allah ka yi kaza, Allah ka yi kaza. Kun gani lafiya kalau? Ya ce to saboda haka ƙarya suke, muke kan gaskiya. Sai Allahu akbar. Ka san dan bidiya ko kabbara bai iya ba, wai shikenan malam ya kawo hujja. Kun san su suka fara kafa wannan hujjar? Abu Jahil shi ya fara kafa wannan hujjar. Su Abu Jahil su suka fara kawo ta, da su Abu Jahil, su Utbatu ibn Rabi'a, da su An-Nadar ibn al-Haris da sauransu, da su Shayba ibn Rabi'a, da su Walid ibn Utba, su suka fara kafa hujja, da su Abu Lahabi, su suka fara kafa hujja da cewa idan addini gaskiya ne, Qur'ani gaskiya ne, ko abinda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake kai gaskiya ne, to Allah ya halakar da su. Su suka fara. Ana ramma je ka cikin suratul Anfal. Wa iz qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa'amtir alaina hijaratan min as-sama.
إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء.
Yawa.
فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
To wace ansa Allah ya ba su?
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne fa su Abu Jahil suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce Allahumma ya Allah, in kana haza, in dai wannan alqur'ani da ka saukar ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance huwal haqqa, shine gaskiya, min indika, daga wajenka ya Allah, to ga mu, fa amdir alaina hijaratan minas sama'i, kamar ruwan duwatsu daga sama ya Allah, awi itina bi azabin alim, ko kuma ka zo mana da azaba mai radadi. Allah ya kawo azabar? An musu ruwan duwatsu? Kenan Qur'anin da Annabi ya zo da shi ƙarya ne, tunda kafirai sun ce in gaskiya ne a musu ruwan duwatsu, ba musu ba. To ya zai zama hujja saboda kawai ka ce in abin da muke kai gaskiya ne Allah ya halakar da kai, bai halakar da kai ba zama ka zama hujja? Wace buƙata Allah yake da ita da sai ya halakar da kai yanzu? An ce maka ikon Allah irin na gwamnatin Najeriya ne? Yanzu idan aka yi juyin mulki a ƙasa, gwamnatin Najeriya ya ke yi? Duk boda tarewa ake ko ba tarewa ake ba? Da hanyar ruwa da ko ina sai a tare, a ce maza aka kamo masu laifi. Me yasa ake cewa sauri a kamo? Domin sun san ikon su da power su takaitatta ce, mutumin zai iya tsira, zai iya tsallakewa. Da ka tsallaka boda ka sha ko baka sha ba? Shi yasa za su ce a kamo ka da gaugawa. To Allah faɗa mana bodar da zaka iya tsallakawa, ina zaka gudu ka tsira? To wace buƙata yake da ita sai ya halakar da kai yanzu yanzu? Bai da wannan buƙatar. Yana daga ƙarfin ikonsa da faɗin ikonsa ka yi ta shegantakarka ya ƙyale ka, a tafi a tura a tura, inna rabbaka labil mirsad, sai ka gama kewayawa sai ka da Ubangiji a road block, sai a buge banza an gama. Wallahi ba sai ya gama da kai yanzu ba. Kana nan yau gobe jibi gata wa shamsu wa buhaha wal qamar iza talaha, ana samu annahari iza jallaha da alayl iza gasha. Kwanakin da aka ɗiba maka akwai lokacin da za su kare, suna karewa kuma Allah zai ce wa mala'ika mutuwa karɓo shi. Mala'ikan mutuwan kuma dama bai bin kowa, shi sai dai ya gamu da kai. In kai gabar da gudu ya fito ta gabar ya ɗauka, in kai yamma ya fito ta yamma, in kai kudu ya fito ta kudu, in kai arewa ya fito ta arewa, in ka gina bene mai hawa 50 ka hau sai ya zo ta sama, daga can sai ya ɗauka ya koma, ba sai ya ƙarasa wahala zuwa ba, ka ba shi lif. Kenan yana da buƙata sai ya kama ka yanzu? Bai da buƙata. Kenan wannan hujja ce? Ba hujja bace, hujja ce ta su Abu Jahil, shine yan bid'an yanzu suke kafa hujja da ita. Kai menene hujja yan bid'a ta bakwai? Shine sai a ce ai masu wa'azin yara ne. Hujja yan bid'a ta bakwai kenan. Sai ka ja sai ka ji an ce ai yara ne. To na ji mu yara ne, ayar da muka ja ita ma yarinya ce? Ba ku an samu ba. Sheikh Abdullah an ce kai yaro ne, to hadisin da ka ja shi ma yaro ne? Shi hadisin yaro ne? Imamu Malik masallaci ya shigo zai zauna, sai wani yaro ya kalle shi ya ce ya kai Imamu Malik dan Anas, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idza dakala ahadukum al-masjida fala yajlis hatta yusalli rak'ataini. Yayi haka zai zauna sai ya sharri na fasa, ya fasa, sai ya miƙe sai ya fuskanci alƙibla ya salla nafila raka'a biyu dama da alwalashi. Ya gama ya zo ya zauna, wani ya lallabo ya ce haba Allah gafarta mala, yanzu yaro zai hana ka zama a masallaci? Imam Malik ya kalle shi ya ce yaro baka ji hadisi ya ja ba? Hadisin ma yaro ne? Ya ja hadisi ka ce yaro ne? To dare mu za mu ja aya mu ja hadisi kawai shikenan, kawai ne zo da alkiba saba guga a ce wai yara ne. Kun san wani abu? A kawo dalili a ce ai yara ne suka kawo, wanda ya fara wannan shine Fir'auna, shine dan bid'an farko da ya fara wannan. Wa ya fara? Je ka suratul shu'ara, bari in ba su address saboda kasan dan bid'a taurin kan tsiya ne da shi. Qala alam nurabbika fina walida.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Wa fa'alta fa'alaka Annabi Musa ya zo yana wa'azi ya kawo dalilai masu kama hankali. Kawai sai Fir'auna ya kalle shi ya ce alam nurabbika fina walida. Dala ku dube shi, ba nan muka rene ka kana yaro dan ƙarami ba. Alam nurabbika fina walid, ba nan ka tashi a gaban mu ba, a nan nan. Ha. Kenan wa ya fara kawo wannan hujjar? Fir'auna. Wala bisa fina min umrika sinin, ka zauna cikin mu yan shekarun ka kadan, ko sai yan kididdigaggun shekarun ka kadan zauna nan cikin mu, ba nan gaban mu ka tashi ba. Ke zan sai ka zo kana jan sai a ce wani ne, sai a ce ne gaisuwa duk sai yara ne, wai yara kanana, wai yanzu dai yara. To Allah gafarta malam, mun ji mu yara ne kanana, amma hadisin da muka ja ba yaro ba ne, yau shekararsa 1430 da barkatai, yaro ne? Ayar da muka ja yarinya ce? Daga sauko da ita ma nan duniya yau sama da shekara 1400 da sauko da ita. Kai kuma duk baka wuce shekara 200 a duniya ba. Ko ma 100 bai kai ba. To ku bashi da yawa, ku bashi 200. Da ayar mu da tashi wanne fi dadewa? Da hadisin mu da shi wanne fi? Kenan ba duba shekarun wanda ya faɗi magana ake yi ba. Me ake dubawa? Dalilin da ya kawo. In aya ya ja ya kawo hadisi, duk yarintarsa To dole ai aiki da ayar, dole ai aiki da hadisi. Wannan ita ce hujjar yan bidiya ta nawa? Ta bakwai. Sai hujjar yan bidiya ta takwas. Kun san hujjar yan bidiya ta takwas? Hujjar yan bidiya ta takwas shine baki ne. Sai ka gama jan aya sai ya ce ai bako ne, yaushe ma ya zo gari? Ka ji kuma wani iskanci. Hujjar dan bidiya ta takwas kenan. Wai sai kun je aya kun je hadisi, kawai sai daga can ya ce dama su wayannan da kake ganin su, ku bincika da kyau, dukkanin su masu da'awai su ne Ahlus sunna a Kano, duk baki ne, duk zuwa suka baki ne a nan Kano. To naji baki ne a Kano, ita ma ayar bakuwa ce a Kano? Kai kanawa ba ku an samu ba. Sai Ahlus sunna sun ja aya ku ce ai Ahlus sunna baki ne a Kano. Kaddara baki ne a Kano, ayar ita ma bakuwa ce a Kano? Mun je hadisi kun ce ai baki ne a Kano, hadisin ma bako ne a Kano? Kaji wani sakarcin banza da wofi. Wai abin mamaki, wai hadda malamai dole ma ba in dukkan su zuwa suka yi. Duk kowa mun san daga inda yake. Akwai waɗanda suka zo daga Daura, akwai yan Mai Aduwa, akwai yan Da Allah barin tambaye ku, da Allah barin tambaye ku, an da mu yan Najeriya ne ko ba da yan Najeriya ba ne? Eh, to a Kano na san filin da aka kewaye aka kawo sunan wani ba dan Najeriya ba aka sa wuri. To wace magana ce wai mu baki ne a Kano? Balle mu mutum ya ce mana bako ya isa. Mu nuna masa tushen mu da gidan iyayenmu da kakanninmu da shi, ko mu tambaye shi nashi. Mun san wanda daga mun san akwai wanda duk sanda na shiga Nijar yana bi ta kusa da ƙauyen su. Wallahi mun san su. Ba ka yi zuwa muka ce mana mu baki a Kano, in kuma ka isa bismillah a zo a ƙettinke. To ma baki ne mu, mun kawo Qur'ani, Qur'anin bako ne? Mun ja hadisi, hadisin bako ne? Akwai abin da ya taɓa faruwa, su Sheikh Rabi'u Daura sun je wa'azi, wasu yan bidiya suka zo suka ce san ba za a yi wa'azin ba, aka yi ta bala'i. Eh, aka ce billahi lazi ba za su yi ba, ai da sun riƙe makirfon sai sun zagi radiyallahu anhu. Su Rabi'u Daura suka ce wallahi wa'azi za mu yi, Qur'ani da hadisi, ba za mu zagi kowa ba. Sai san ƙarya suke, bakin su ya saba sai sun zaga. Shi kuma DPO yan sanda da ake rikici da shi, da aka kawo ƙara gaban shi, shi kuma DPO arne ne ma ba musulmi bane. Sai da aka kammala, aka kammala, aka kammala, ana ta rikici, sai ce lo, let us solve the problem. Why is that guy? Aka ce ya ce please just go and call him, let him come forward and defend himself. Sai aka ce ai Allah gafarta malam ma ya mutu. Ya ce what? Aka ce is he really dead? Aka ce, ya ce oh God, the case has been more complicated. Sai ce okay, aje ake go and call his children, let them come forward and defend their father. Sai malam Rabi'u da ranta ke wata basira ta faɗo, sai ce Allah gafarta malam, mutumin nan da ake rikici ba dan Najeriya bane. Ya ce what? Aka ce ya ce is he not Nigerian? Aka, do you mean that he is a foreigner? Ya kalli yan bidiya na suka tare, ce no, you are very very stupid, you are wasting my time. Ya ce I am here to defend the citizen of the Federal Republic of Nigeria. To duk sanda kuka ji mutum ya ce an ja aya an ja hadisi, sai ce ai bako ne, dan bidiya ne. Dan menene? Da an ja aya an ja hadisi gaji na ce ai baki ne suka ja ayar, ai baki ne, to dan bidi'a ne. Kuma yan bidi'a farko su suka riga shi. Kai duk annabin da Allah ya turo sai da aka samu irin wannan a cikin mutanensa, sai da aka tuhumi annabin da masu imani da wannan. Kai Allah ramma, je ka cikin suratu Ibrahim, wa qala allazina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw la ta'udunna fi millatina.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا.
Me Allah ya ce?
فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
Kai Allah rama, in baka manta ba, Ubay ibn Salul, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikan Madina, shi ma ya kafa hujja da irin wannan hujja. Je ka Suratul Munafiqun da aka fasa.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل.
To faɗa musu, faɗa musu.
ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Allah ya ce wa qala allazina kafaru li rusulihim, kafirai sun faɗa wa annabawansu. Me suka ce musu? Lanukhrijannakum min ardina, garin nan dai namu ne, ba garin ku ba ne. To wallahi za mu kore ku daga garin nan. Aw la ta'udunna fi millatina, ko ku dawo kan hanyar mu. Ke sa sai ka ji wani ya zo da faɗa, mutum da in zai zauna Kano, in dai Kano zaka zauna, to dole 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 sai dai a bi hanyar asfiya'u da nujaba'u da qudaba'u da autadu. To ba mu bi, ba da mu ba, gada a hurumi. Kai, Allah ka gafarta mana. Kenan tsohuwar hujja ce ko ba tsohuwar hujja ba ce? Wannan yana daga abin da su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugabannin munafikan Madina, suka rinka sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai kenan. Har yana cewa la in raja'na ila al-madinati, in muka koma Madina, la yukhrijanna al'azzu min hal adall, wato ainihin al'azzu yan gari kenan, za su kori al'azallu baki daga gari. Wai wane ne yan gari? Shi da mutanensa wanda aka samu a Madina. Su waye baki? Baki su ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai, sai na Abubakar, sai na Umar, sai na Usman, sai na duk daga ina suka taso? Duk daga Makka. Madina garin su ne? Daga Makka suka taso suka zo wuri ko? To wai su ne baki, da haka za ku to shi yasa kuke ji Ahlus Sunna Kano ana faɗa muku wannan. Kun kawo irin abin da Annabi da su Abubakar suka kawo Madina, shi kuka kawo Kano. Wannan ne dalilin da yasa su kuma su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul din Kano da mukarrabansa, su kuma sai aka fake da wannan, aka fake da guzuma ake harbin karsana. Idan an ja aya, in ni bako ne, aya ba bakuwa bace, ka bita. In kuma ka ce aya Qur'ani bako ne a Kano, to ƙarya kake, baka san Kano ba. Kano garin Qur'ani ne ko ba garin Qur'ani ba ne? An yi ittifaki duk duniya ba ƙasar da ke da mahadatan Qur'ani kamar Najeriya. Duk duniya an yi ittifaki, da farare da jajaye da baƙaƙe da koraye da wankan tarwaɗa da wankan karfasa har wankan kwado in akwai, duk duniya gaba ɗaya na keɓe su. Ba mahaddatan Qur'ani kamar yan Najeriya. Ba inda ake da mahaddatan Qur'ani kamar Najeriya. Duk duniya an yi ittifaki, duk duniya an yi ittifaki. Wannan muttafaqun alaihi, an buga sitam, an sa hannu, ya tabbata. To an yi ittifaki kuma a Najeriya ba inda ake da zunzurutun makarantar Qur'ani mai girma kamar jihar Kano da tsohon jihar Borno. Duk Najeriya ba inda ake da makarantar Qur'ani kamar nan. A nan Kano zaka samu tsoho ya tilawa ta shekara 70 a kwakwalwarsa, yana da tilawa mai shekara 70 a cikin kan shekara 70 ko bata yi tsatsa ba. Zaka samu matashi dan shekara bai kai 10 ba ya haddace Qur'ani. Zaka samu budurwa hafiza, akwai bazawara hafiza, dan auta hafizi hafizi. To in ni bako ne a Kano, to kai da Qur'ani ba bako ba ne, shi Qur'ani da na karanta a yadda da shi. Amma in ni bako ne, Qur'anin ma bako ne, to kai ne bako a Kano, baka san me ake cewa Kano ba. Saboda haka babu yadda za mu zo muna jan aya muna jan hadisi, ka zo kana rarraba ido kawai baka da hujja, dan bidiya kawai ka rinka cewa to ai baki ne, to su suka ba baki ne duka. Sannan look, let me refer you to chapter 4 of the 1999 Constitution of the Federal Republic of Nigeria. Let me refer you to chapter 4. Je ka karanta chapter 4 na Constitution Nigeria. Ka ga me ake cewa fundamental human rights na citizens of Nigeria. Je ka karanta so gani. Dan Najeriya yana da daman ya zauna ko ina inda yake dama, matuƙar wurin yana cikin ƙasar Najeriya. Ya yada manufarsa, ya isar da sakonsa, babu wanda ya sai taka masa burki. Ya Inyamuri zai taso daga Enugu ya zo nan cikin garin Kano ya gina coci yana Allah Uba, Allah Da, Allah Ruhu Mai Tsarki. Aqida ta saba da aqida Qur'ani, ta saba da aqida Sunna, amma yana zaune lafiya, ya ci karansa ba babbaka, ba wanda ya isa ya ce masa me ka ci, goge bakinka. Sai mu da za mu karanta Qur'ani da Sunna ka ce mu baki ne. Look, you are very very ignorant, you don't know. Baka san Najeriya ba, baka san Kano ba, baka san addini ba, baka san me ake cewa rayuwa ba. Shi yasa duk sanda zaka ji za a fitini wani a nan cikin garin Kano, ba ku taba jin an je an fitini wata coci a Kano, wata majami'a ba, baka ji. Duk sanda ka ji za a fitini wani, to mai cewa Allah ya ce ne, Alqur'ani mai girma, sunna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi wannan lokacin ya riga ya wuce, wannan shegantaka ta riga ta wuce. Eh, ta riga ta wuce.
Mun ga ana wata yar barbar barbar haka, har ta dan nan wajejen an ce mana an fara kewayewa. Ana wata yar barbar barbar haka, an dan fara isowa ta masjidu sahaba, ana dan kallon hadarin kaza. Wallahi ku saurara ku ji. Ku saurara ku ji. Ku kai ku ce Allahu akbar. Wallahi ku saurara ku ji. Daga yanzu wallahi taku ɗaya daidai da faɗin wannan handset ɗin da ke hannuna a hannun ahlus sunna, wallahi mutumin da ya ce zai taɓa, Allahu akbar. To ranar zai gane cewa maganar sunnan da ake faɗi wai tatsuniya ce ko da gaske ne, a ranar mutum zai gane. Kuma kun ga ahlus sunna da kuke gane ahlus sunna gaba ɗaya, wallahi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ka taɓa ahlus sunna ƙwara ɗaya a ƙarshen Najeriya ba Kano ba. Ka taɓa ɗaya a ka taɓa ahlus sunna a ƙarshen gabar ko ƙarshen kudu ko ƙarshen arewa, ka taɓa mana ahlus sunna ƙwara ɗaya tallin tal. To mu kuma ranar za ka gane me ake cewa sunna. Kai ma ɗan bidi'a baka ji tsoron tahiya lahira ba. Ranar za ka gane me ake cewa sunna. Wallahi matasan suna lokacin burkin nan da aka taka duka na gaba da baya, zamu ce da Allah su bin Usman da su Dr. Pakistan su Dr. Abdullah ku dan daga kafa kaɗan hakan na dan in suka dan daga kafa kaɗan za ka gane me aka riƙe. Wayannan matasan da ake ta cewa ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku dai ku ta karatu, ku ta shan sunna, ku ta kwankwadata, ku ta bambara, ku cika cikin ku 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 ku. To a lokacin za ka gane me ake nufi. Allah ka gafarta mana. Saboda haka duk sanda ka ji ana magana ai baƙi ne, ai baƙo ne, ka ja aya baƙi, ka ja aya ba dan bid'a ne. Hujjar ɗan bid'a ta tara shine za a ce ka kalle su duk talakawa ne, ba mai sisi a cikin su. Wai ka ja aya wai ya ce wai baka da sisi. To ai dama matsalar ba ta sisi bace, ko matsalar ta sisi ce? Matsala ce ta me? Matsala ce ta kitabu sunna. An ja hadisi, matsala ta me ce? A matsala ce ta hujja, matsala ce ta dalili, ba matsalar kuɗi bace. A mun yadda mu talakawa ne, mu talakawa ne. To menene illa a ciki? Da ka zama mai kuɗi na zama talaka, laifina ne? Laifin Allah ne da ya baka kuɗi ya hana ni? To menene matsala a ciki? Sannan inda ba talakawa a cikin al'umma, kowa Allah ya yi shi miloniya, to me amfanin kuɗi? Yanzu in kowa miloniya ne a Kano, wa zai wanke maka hularka? In gashin kai taru da yawa, zai zo ya maka wanzan, shi ma miloniya ne. Faɗa man shushe nan da zai goge maka takalminka. Wani mai wanki da guga zai maka? Wa zai je yanka akuya a mahauta ya fede ka je ka sai naman miya? Wa zai gasa maka tsire ka je kawai ka zaga kawai ka sa albasa kana zare masa ido ka dan mika ba, shi ma miloniya ne. Wa zai maka wani? Wa zai zama makanikin da zai gyara maka mota in ta ɓaci in kowa miloniya ne? Wa zai bata lokacin sai zo gina maka gidanka, shi ma miloniya ne. Duk wayannan aikace aikacen zaka iya kanka? Ba hikima ce ta Allah, Allah ya wasu masu kuɗi wasu talakawa ba domin duniya a samu equilibrium, duniyar ta samu balance equation ta iya ci gaba da rayuwa. Ba shine hikima da ke ciki ba? To yanzu ana magana addini ne wanda shi da hujja da dalili ake magana. Me ya kawo maganan ban da kuɗi, ni talaka ne, me ya ciki? Me ya kawo wannan magana? Kai abin da kake so a dubi wanda ya fi kowa kuɗi a Kano ya zama shine wanda zai zama mai wa'azi, shi zai karanta da Qur'ani da hadisi saboda shi ya tara kuɗi. Kai duk tunaninka nan ya tsaya. Tunaninka bai kama da tunanin kafaran Makka ba da suka ce annabi talaka ne, ga wasu manyan miliyoniyoyi guda biyu su ya kamata kai je ka zo ku rufe. Wa qalu la unzila hadha alquran ala rajulin.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Ai ana ran ma in baka manta ba, Fir'auna ya taɓa ba da irin wannan hujjar a san da yake magana. Wa nada Fir'auna fi qaumihi, bari ku ji.
ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون.
Am ana khairun.
أمن خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين.
Fir'auna ya sha giyan mulki ya koshi, sai gashi yana shela a cikin mutanensa. Kala ya ce ya qaumi, ya ku mutane, alaysa li mulku Misra, a ce mulkin ƙasar Masar gaba ɗaya ba karkashi na yake ba? Lokacin ƙasar Masar tana da jiha guda 1000, tana da local government 12,000. Ba irin Najeriya ba ce mai jiha 36 local government 774. Ita jiha 1000, local government 12,000. Ya ce wa hadhihi al-anhar, ga wannan kogi na Nil, tajri min tahti, tana gudana ƙarƙashin mulki na. Afala tubsiruna, ba ku gani ku gane girman wanda yake wannan magana? In ji Fir'auna, ba ku ganin cewa babba ne wanda ya kai ya isa ya faɗa? Amma ana khairu, ko ba ni da nafi alkhairi ba, min hadha allazi, fiye da wannan talakan, allazi huwa mahin, wanda yake wulakantacce bai da ko sisi, riga sawa ma da kare yake samu.
Wala yakadu yubin, bakin sa ma a harɗe bai iya magana dalla dalla a fahimce shi. Da ni da wai ku ji wa Annabi Musa ne wulakantacce. Fir'auna yana cewa Annabi Musa me wulakantacce. Yanzu Ahlus sunna ran kuma zai ɓaci wani dan bid'a ya ce muku wulakantattu? To dama ya muke tsammani ka ce mana? Wani dan wawa yana sadar ne a Sokoto, Allah gafarta malam, wani malamin bid'a ya yi wa'azi ya tsitsine maka albarka. Nace to ya kake so dai ya samu albarka? Daga can ina aiko sako daga Gombe, yanzu na shigo har Sokoto, office ɗinsa na kulle, mun bashi dismiss letter, shagon da yake ai gurgura an sallabe shi. An kawo Sarkin Fawa gaban alkali, alkali ya ce Sarkin Fawa na daure ka wata 6, ku tafi da shi. Sai alkali ya ga bakin Sarkin Fawa yana motsi, ya ce Sarkin Fawa ya ga bakin ka yana motsi, ba dai zagi na kake yi ba. Ya ce to amma ranka dai ka san dai ba zan samu albarka ba. Kun gane wannan? Kun gane wannan? Shine wanada fir'aunu fi qaumi qala ya qaumi alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Shi yasa su suke ganin ba annabi ya kamata a turo ba domin shi talaka ne. Dan ban da kokobo ban da sisi ba shi yake nuna abin da na zo da shi ba gaskiya ba ne. Da wannan ne ake gane gaskiya, da sai mu ce annabi ba da gaskiya ya zo ba, domin annabi ba mai kuɗi ba ne sanda ya zo na isar da sako. Ko miloniya ne? A gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan yi wata 2 ba dora tukunya ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Annabi sanda ya bar duniya miliyan nawa ya bari a duniya? Miliyan nawa ya bari? Akwai alkabba ɗaya ma a hannun jingina sanda ya bar duniya, kuma abinci aka karbo, aka ba da jingina ta aka karbo abinci. Kai Sayyidina Ali radiyallahu anhu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi. An taba samun ranar da abin da za a ci a gidan babu. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar ya fito ya haɗu da Sayyidina Umar. Sayyidina Abubakar ya ce Umar ina zaka je? Ya ce gidanka zan je. Ya ce ni ma da gidanka na nufo. To iltiqa'u saki ne ni kenan. To me ya fito da kai? Ya ce wallahi yunwa ta matsa min lamba, ba abinci a gida. Na ce bari in zo gidanka a matsayinka na aboki ko zan samu. Ya ce to ni ma abin da ya fito da ni kenan zan je gidanka. To ya za yi? To duka tsotsai ya hau kanmu, ba mai abinci a gidan shi, Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. To ya za a yi? Suka ce to mu nufi gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma dan samu wani abu. Sun kama hanya za su nufi gidan, sai ga annabi ya haɗu da su. Sai suka gaisa, ya ce ina za ku je? Suka ce gidanka. Me za ku yi? Suka ce yunwa ce ta fito mu muka rufo inda kake. Ya ce to wallahi ni ma ita ta koro ni, wai da zan nufi inda kuke. To yanzu za a ce to ku zo mu tafi mu nema ga Allah. Suka kama hanya suka tafi gidan ba ansare ba, ansaren baya nan. Matar ta musu maraba, nan take aka aika mashi. Yana zuwa nan take kawo inabi da abubuwa aka fara tabawa, ya kawo ruwan sanyi aka sha, ya je yanka akuya aka gasa aka yi farfesu, aka kawo aka ci abinci aka koshi. Ana gama cin abinci an koshi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mun fito da yunwa, mun samu abinci mun ci mun koshi, abin da ya saura mu shirya ansa da za mu ba Allah in ya tambaye mu dangane da wannan ni'imar. Kenan mai kuɗi ne. Akwai lokacin da sabon annabi in ka ce masu riga uku su koma nan, to in ba sa ba duk sai a rasa wanda zai yi. Mai riga uku su ne yan kaɗan. Kenan dan masu wa'azi ba su da kuɗi, wannan shi yana abin da suka zo da shi ba gaskiya ba ne, ba shi yake nuna ba. Ana iya samun mai wa'azi miloniya, ana iya samun mai wa'azi talaka. Haka ne ko ba haka ba ne? Je ka Saudiya ka ga limamai yadda suke. Akwai wadata ko ba wadata? Je gidan su dais, akwai manya-manyan falo guda shida a gidan su dais, babu wani falon da bai fi falon gwamnan Kano girma ba. Duk falon guda shida kowanne ya fi falon gwamnan Kano girma. In zai taho masallaci direba kuma sai dai kalli wace irin alkebba ya sa. In ya sa farar alkebba ya ɗauko farar jeep, in ya sa baka bakan languruza, ja jar kamri. Kenan ana iya samun malami mai kuɗi ko? Ana kuma iya samun mai talaka. Amma kuɗin ko talaucin duka jarabawa ne daga Allah. Akwai wanda ma Allah yake hana shi kuɗi domin ya san rashin kuɗin shi zai kai shi aljanna. Inna min ibadi man la yuslihuhu illa al-faqr walau aghnaytuhu la afsadahu zalika. Akwai wanda da zai samu kuɗin ma shegantaka zai sai roki Allah kuɗin, Allah ya hana shi ya ce aljanna nake so ka je. Ya ce ya Allah miliyan 50, Allah ya ce a kaga yanzu baka zina saboda baka da miliyan 50, in ka samu zaka lalace, kai dai daure dai haka. Ya Allah miliyan 50, Allah ya ce kullum sahun gaba kake, in ka samu miliyan 50 ba sahun gaban nan ba za ka ƙara ganin ka ba. Ya Allah miliyan 50, Allah ya ce ka ganka da saukin kai ko ka gani assalamu alaikum, ka samu miliyan 50 mutakabbirin jabbar zaka zama. Ya Allah miliyan 50, Allah ya ce ba zan bayar ba sai ka je aljanna. Talauci da ne shi, murƙushe shi, shaƙe shi. Kawai sai talauci ya shaƙe shi, in ya jijjiga yayi haka yayi haka ya yunkura, abin ya gagara, kawai sai ya gan shi da gemu da dagaggen wando da ashiwa na jaddada, shi ma ya shigo ayar dole shi ma ya taho mu tafi tare da shi. To.
Amma dai ina ake so a je? Aljanna. Ya Allah, in sai da talauci za mu je aljanna, mu dai aljanna muke so. Idan kuma zaka ba mu wadata a duniya kuma ka ba mu aljanna, ma ajmalu din wa duniya idza ijtama. Ba matsala, sai Allah ka ba mu. Amma dai abin da muke so a gane shine akwai da babu bai da alaka da gaskiyar mai faɗan magana ko rashin gaskiyarsa. An gane hujjar yan bidiya ta tara? To sai hujjar yan bidiya ta 10, sai ya bar mai wa'azin, sai kuma ya dawo kan wa'anda ake wa'azin sauran Ahlus sunna, sai kalle su duk mabiyan sunnan wulakantattu ne, duk kalle suka ƙirga su. Wani malami ya taɓa tsaya a nan Kano, ya ce Kano gida uku, ko dai gidan sarauta, ko gidan kuɗi, ko gidan karatu. Gidan sarauta ya kikkirga su, ya ce duka mu ne a gidan. Gidan kuɗi ya kikkirga, ya ce su ne. Gidan malanta ya kikkirga, ya ce kenan in kaga ɗan izala a Kano to wani wulakantacce ne, wani kaskantacce, ko bako, ko ɗan iskan gari, ko wani. Ai da kenan yanzu ya zo ya faɗa. Allah ma ya karyata shi, yau da gobe kawai ya tabbata ƙarya ne. Yanzu ya zo ya faɗi irin wannan magana. Yanzu ba yan bidiya Kano sun fara an taru sai a ce wasu Ahlus sunna suna takama sukan yi taro da yawa in sun taru. To Allah ya ce walakin na aksaran nasi. Babu alfahari da yawa, amma yawa ba laifi ba ne idan yawan akan gaskiya ake. Inda yawa yake zama rudu shine in yawan akan me yake? Akan bata yake, shi yake zama rudu. To sai a dawo sai a ringa nuna Ahlus sunna. Wannan tun zamanin Annabi Nuhu yan bidiya suka fara wannan. Qalu anu'minu laka.
قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون.
To tashi je ka suratu Maryam can dab da bakin boda. Wa idza tutula alaihim ayatuna.
وإذا تتلى عليهم آياتنا
Bayyinatin qala allazina kafaru lil ladzina amanu ayyul fariqaini.
بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا.
Yawa yawa. Wata ansa Allah ya ba su Alaramma?
وكما هلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
To yaya suke?
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا.
Muje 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 muje.
فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
Wato wannan ayoyin gaba da abin da suke nuna muku dama makiya addini kullum sukan zargi masu addini da talakawa ne. Shi yasa zamanin Annabi Nuhu suka ce masa anu'minu laka wattabak akal arzaluna, za mu yi imani da kai alhali duk kaskantattu ne, duk talakawa ga sunan su ne a bayanka. Wannan ba dalili ba ne a hujja. Shi ne hujjar yan bidiya ta nawa? Ta 10. Lokaci ya gabato, bari mu tafi a guje mu faɗi sauran. Idan dan bid'a ya buga da wannan ya ga ta gagara, to sai ya sake zuwa da hujjarsa ta 11. Wace ce hujjar dan bid'a ta 11? Sai ya ce to me ake nufi? Duk wayanda suka mutu baya akan hanyar mun nan ana nufin suna wuta kenan, ko me ake nufi? To har yanzu wata hujja ta dan bid'a kenan. Wai kenan an yarda da abin da muka faɗa gaskiya ne, to kenan wayanda suka mutu kan wacce aqidar iyaye da kakanni duk da suka mutu su ma kenan wai duka akan wannan shine qala fa ma balul qurun ula, hujjar Fir'auna.
قال فما بال القرون الأولى.
Qala ilmuha inda rabbi.
قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.
Yawa. To wai na ji kana maganan wai duk suna wuta, to menene kai damuwarka? Wuta ce kake ga ba za ta iya kwashe su ba, ko Allah ne bai da mala'ikun da za su kawo su su kawo su? Inda sun mutu kan shirka sai sun tafi wuta. Yawan su sun kai arnan China yawa. Kwanan nan za a yi kirge a China, kwanan nan za a yi sabuwar kidaya. Ma'aikatan da aka ɗauka domin su yi aikin kidayar, ma'aikatan kawai ma'aikaci miliyan 200 da wani abu. Ma'aikatan kirgen sun fi 'yan Najeriya yawa wayanda za su yi aikin kidaya. Amma kashi 90 cikin 100 nasu arna ne, ina za su je? To me damuwa kawai da suna da yawa? Me matsalar ka? Ka san faɗin wutar da Allah ya tanada? Idan dan bidiya ya ga wannan hujjar tasa bata ci ba ta 11, sai ya je zuwa ga hujjar tasa 12, shine yi wa masu wa'azi sharri. Bal qalu abu su ahlami.
بل قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتاويل الأحلام بعالمين.
Yawa. Idan suka yi sharri suka yi sharri, sharri bai yi ba, to sai dan bidiya ya wuce hujjarsa ta 13. Hujjarsa ta 13 sai ya ce ku bashi zai mutu a huta. Shi yasa duk sanda ka ji ana yada ai malam wane ya mutu, to mutum ya taba gausi to dan bidiya ne. Dan bidiya ne. Wani ya taba kira na wai an yi wani taro a garin su, aka ce ai ina wanda ya taba gausin na, aka ce ai ina, ai ya sha tafi ƙarfin cikin shi, ai ina, ai mota ta yi kwatsa kwatsa da shi, direban ya mutu nan take, shi ya karye tara da wuya da kafafu da kunkuru da gadon baya. Ce to ai mutum ya taba, a ban gane mutum ya taba ba.
To akwai wanda su kuma za su tafi can din kuma suka yi accident suka mutu. Haka ne ko ba haka ba ne? Daga can aka ba da rahoto cewa ma har Gausi ya nuna karama, da aka je aka tona wurin binne su duk an ga ruwa na bulbulowa, da an tona za a binne saboda karama. Har wani yake dan jarida yake tambaya, yana ana gafarta malam, wurin kan dama fadama ne? Ya ce ina fadama fako ne tsandauri, amma da an tona karama Gausi ruwa bulbul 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 bulbul. Da kaji ana cewa ai za su mutu a huta, to yan bidiya ne. Ina fata an gane. Yan bidiya su ne cewa za a yi me? Am yaquluna sha'iru natarabbasu bihi kenan.
أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون.
Idan dan bidiya hujjarsa ta 13 ta gagara tasiri, sai tsallaka hujjarsa ta 14. Me hujjarsa ta 14? Ya ce a tada rikici kar a yi wa'azin, billahi lazi kar ku bari duk bala'in da za a yi. Shi yasa duk inda ka ji za a yi wa'azi suka ce billahi lazi ba mu yadda ba, ko sama da ƙasa za ta haɗu. To yan bidi'a ne, ahlus sunna ba su taba faɗa za a yi wa'azi ba. Ko kai waye zo kulla mimbarinka, kulla speaker ka, yi tatsuniya ka shafa labari shuni, ba ruwanmu. Kana kammalawa sai mu ce a daura mana sabon mimbari. Ana daura mu ce ina Abdullahi Gadon Kaya, tafaddal, Bene Usman, Daurawa, Sani Aisha, ku zo ku hau, an yi saitin hamma, an isar da saƙon Allah. Kai ka gama tatsuniya sai a zo ana qala Allah ta'ala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi. Idan dan bidiya ya ga ya gagara, to shine sai ya ce a tada hargitsi kenan. Shine wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Yawa. To idan dan bidiya ya buga duk wayannan hujjojin guda 14 suka gagara, to sai wuce hujjarsa ta ƙarshe, ita ce final hujjarsa, shine ai ta'addanci kan mai wa'azi, musa 'yan sunkuru su je su kashe shi. Hujjar dan bidiya ta ƙarshe kenan. Da hujjojin suka ƙare, shi yasa kuka aka yi sunkuru akan Malam Ja'far. Hujjojin 14 kakaf sun ƙare, duk shubuhar da aka kawo an warware ta, ka dukunkuno an haska, torchlight, security light, ka tsugunna an haska an ganka a tsugunne, duk shegantakar an yi, malamai sun yi bayani dalla dalla, filla filla, kowa ya gani. To daga nan dan bidi'a hujjarsa ta ƙarshe kenan, sai a ce ai ta'addanci akan wa? Akan mai wa'azi. Shi yasa suka shirya ta'addanci akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
Ayin baka manta ba, ita ce hujjar Fir'auna. Wa qala Fir'aunu zaruni aqtulu Musa.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم وأن يظهر في الأرض الفساد.
Wai saboda me? Sai dai wallahi duk makircin mai makirci da bid'ancin dan bid'a da mai adawa da sunna, wallahi bai tada mana hankali. Dazu dokta yana abun nan, Sheikh Abdullah yana cewa ba dar, wallahi hankalinmu bai taba tashi ba. Mu kadangaren bakin tulu ne wa bid'a. In ka kore mu daga garin sai mu tafi da awa kuruci can, sai mu je a ci gaba da isar sako. Dama nan mun jefa maka matsala, sai mu kara maka wata a ƙauye. In ka kama maka kai gidan kurkuku, mu ci gaba da wa'azi su musulunta. Ya sahi bai sai ne arbabu mutafarriquna khairu. Idan ka ce a kashe, ka sama mana shortcut ila jannatil firdaus. Kuma wa'azi ba a denawa, ku ta makirci, mu muna isar da sako. Wayamkuruna wayamkurullahu
ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
wallahu innahum yakiduna kaida.
وأكيد كيدا.
To ya lamarin yake alarama?
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Wala tahinu fi ibtiga'il qaumi in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna.
إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون.
Yawa. Sai Allah ya ce
وكان الله عليما حكيما.
ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin.
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba,
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن تكن منكم 1000 يغلبوا وإن تكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
ci gaba, ci gaba, ci gaba. Ka ji gayya banza. Sai Allah ya kara cewa mai alarama? Ana yana kafafa Allahu ankum.
آلآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا وإن تكن منكم 100.
Sai Allah ya ce me?